Hello and welcome. This is Haske TV News. My name is Berry Cletus. Thank you for joining us. The Federal Road Safety Corps, FRSC, has launched its mobile application and National Crash Reporting Information System, NACRIS, to verify driver's license, number plates, speed detector, amongst others. Our correspondent Shatima Jidere completes the story.
The app, which was launched by the FRSC on Thursday in Abuja, will also provide services such as eyewitness report, emergency report, black spot, national traffic radio, speed limiter verification, driving school standardization scheme verification, reminder for driver's license and vehicle paper renewal, and emergency contacts. Speaking at the event, the Secretary to the Government of the Federation, SGF George Akume, said the launch of both digital platforms will raise awareness and sensitize both drivers and passengers on the potential causative factors of road traffic crashes, mark a giant stride in the effort of the Corps at implementing policies and creating a safer monitoring environment by reducing crash-related injuries and death on the highways. Shatima Jiddere, Haske TV News.
Senator Muhammad Ali Ndume of Borno South has urged the military under the Theater Command Northeast, Operation Hadin Kai, to intensify operations in order to clear remnants of Boko Haram terrorists hibernating around Sambisa Forest. He made the plea in Abuja on Thursday. Again, Shatima Jiddere reports.
He explained that pockets of attacks recently perpetrated by the terrorists are posing serious economic setbacks to resilient farmers newly settled in liberated communities of Ngoshe, Kirawa, Warabe, Wala, Pulka and Gwoza Town, the council headquarters. He expressed sadness that the terrorists have resorted to the looting of their unmatured crops without confrontation. He also commended the military for the deploying a medical doctor who is providing medical service on daily basis free of charge to over 10,000 Ngoshe people and its environs who have since returned to their ancestral homes. Ndume was once the chairman Senate Committee, Army, equally expressed gratitude to Borno State Governor Babagana Zulum for his extraordinary contributions to the development and rebuilding of about 10 Gwoza communities earlier destroyed by the terrorists. Shatima Jiddere, Haske TV News.
The National Identity Management Commission, NIMC, has reminded Nigerians and legal residents that the September 14 deadline set by the federal government for linking the National Identification Number, NIN, with subscribers' identity module, SIM, remains intact. In a statement by its head of corporation communications, Dr. Kayode Adegoke, NIMC maintained that other services are also going on seamlessly to meet the needs of Nigeria for the NIN SIM linkage deadline. The commission said its equipment and workers in the over 10,000 registration outlets across the country and in diaspora are working seamlessly without hitch for enrollment, verification and authentication and modification of data. We'll now take a break. When we return, Haske TV News will continue. Please stay with us.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and villages better.
ACReSAL is here to tackle deforestation, land degradation, erosion, desertification,
drought and climate change, repair damaged lands, show good farming methods and increase food production.
From Adamawa to Zamfara,
ACReSAL is here.
Across 19 northern states, FCT.
ACReSAL is here.
ACReSAL is here to make our communities
Gode Baba.
Adamawa, Bauchi, Benue, Borno, FCT.
Gombe, Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina.
Kebbi, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger.
ACReSAL is here to restore your land. Plateau, Sokoto, Yobe, Taraba, Zamfara.
Welcome back from that short break. If you're just joining us, this is still Haske TV News with Berry Cletus, and now the news continues. The chairman, Independent National Electoral Commission, INEC, Professor Mahmood Yakubu, has declared that in order to deepen democracy and enhance the conduct of election in Nigeria, civil society organizations, CSOs, must extend their scrutiny to activities of political parties and state independent electoral commissions. Yakubu was speaking when a coalition of civil service organizations under the aegis of the Nigerian Civil Society Situation Room, led by its convener, Mr. Yunusa Z. Ya'u, paid a visit to the Commission's headquarters in Abuja. Noting that quality of election leaders across the country is determined by the quality of political party primaries, Yakubu also wondered why CSOs often pay little attention to the conduct of local government elections. United Nations Secretary General Antonio Guterres has called for Africa to have a permanent seat on the UN Security Council, addressing over 50 African leaders at the China-Africa Forum. Guterres emphasized the need to correct historic injustice against the continent, stating that it is outrageous that Africa remains without permanent representation on the council. He also highlighted Africa's struggle with debt and insufficient funding for sustainable development, urging better access to debt relief. Guterres praised China's development success, suggesting it could help Africa in areas such as food system, digital connectivity, and technology. And that's the news. On behalf of the production team, my name is Berry Cletus, inviting you to stay tuned for the translated version coming up shortly. From me is goodbye.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga fassarar labaran nan cikin harshen Hausa, ni da zan karanto muku Bilkisu Abbas. Hukumar kiyaye haɗarurruka ta ƙasa FRSC ta ƙaddamar da na'urar tsarin wayar da kan jama'a da kuma tsarin bayar da rahoton haɗarin mota NACRIS don tantance lasisin tuƙi, lambobi, gano saurin gudu da dai sauransu. Na'urar ɗin, wanda hukumar FRSC ta ƙaddamar a ranar Alhamis a Abuja, za ta kuma samar da ayyuka kamar rahoton shaidun gani da ido, rahoton gaggawa, baƙar fata, rediyon zirga-zirgar jama'a, tantance saurin gudu, tantance tsarin makarantar tuƙi, tunatarwa ga lasisin tuƙi da abin hawa, sabunta takarda da lambobin gaggawa.
Da yake jawabi a wajen taron, Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume ya ce ƙaddamar da na'urorin zamani guda biyu waɗanda za su wayar da kan direbobi da fasinjoji kan illolin da ke haifar da haɗarurruka a kan tituna, ya nuna wani gagarumin ci gaba a wajen ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi wajen aiwatar da manufofi da samar da ingantaccen muhallin ababen hawa ta hanyar rage munanan raunuka da mace-mace a kan manyan tituna. Ya ce duk da irin sabbin tsare-tsare da hukumar ta FRSC ta yi da kuma aiwatar da matakan daƙile tuƙin ganganci da kuma yin amfani da hanyoyin da ba su dace ba, mutane 2,076 ne suka mutu sannan wasu 16,000 suka samu raunuka sakamakon haɗarurrukan ababen hawa tsakanin watan Janairu zuwa Yulin 2024. Sanata Muhammad Ndume, mai wakiltar Borno ta Kudu, ya buƙaci sojojin da ke ƙarƙashin rundunar 'yan wasan kwaikwayo ta Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai, da su ƙara ƙaimi domin fatattakar ragowar 'yan ta'addan Boko Haram da ke yin sintiri a dazuzzukan Sambisa. Ya yi bayanin cewa a jerin hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a baya-bayan nan na haifar da koma baya ga tattalin arziki da ga manoman da aka sake tsugunar da su a yankunan Ngoshe, Kirawa, Warabe, Wala, Pulka da Gwoza, hedikwatar majalisar. Ya bayyana baƙin cikinsa da yadda 'yan ta'adda suka koma wawushe amfanin gonakinsu da ba su kai ga komowa ba ba tare da wata arangama ba. Ya kuma umarci rundunar sojin da ta tura wani likita da ke ba da aikin jinya kyauta a kullum ga al'ummar Ngoshe da kewayensu sama da 10,000 da su koma gidajen kakanninsu. Ndume ya taɓa zama shugaban kwamitin Majalisar Dattawa Rundunar Sojoji, ya kuma miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar Borno Babagana Zulum bisa irin gudunmawar da ya bayar wajen bunƙasa da sake gina al'ummar Gwoza kusan 10 da 'yan ta'adda suka lalata a baya. Hukumar Kula da Shaidar Ɗan Ƙasa (NIMC) ta tunatar da 'yan Najeriya da masu zaman kan doka cewa wa'adin ranar 14 ga watan Satumba da gwamnatin tarayya ta ƙayyade don danganta lambar tantancewa ta ƙasa (NIN) da Subscriber Identity Module (SIMs) ya kasance mai tsarki. A cikin wata sanarwa da shugaban hukumar kula da harkokin sadarwa na kamfanin, Dr. Kayode Adegoke, NIMC ya fitar, ta ci gaba da cewa sauran ayyuka kuma suna ci gaba da tafiya ba tare da wata matsala ba domin biyan buƙatun Najeriya na wa'adin da aka sanya na haɗa NIN da SIM. Hukumar ta ce kayan aikinta da ma'aikatanta a cibiyoyin rijista sama da 10,000 a faɗin ƙasar nan da kuma ƙasashen waje suna aiki ba tare da wata matsala ba a wajen shiga, tantancewa da tantancewa da kuma gyara bayanai. Duka-duka ƙarshen labarin namu na yau kenan, sai in ce ku tara da mu gobe idan Allah ya kai mu. Ni da na karanto muku, Balkisu Abbas, nake cewa mu huta lafiya.